Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 48 daga bakin Bashir Abdulaziz Filango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Gimbiya Ramlatul Auliya ta bushe da dariya bayan ta saurari batun Sadauki Barhuza. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a sansanin. Lokaci guda ta turbune fuskarta ta dube shi a fusace. Ta ce, ya kai Barhuza, kai ne mafi sanin waye ubana, don haka faɗuwar giwa sai dubu ta taru. Na yarda da cewa za ka iya cin birnin Sin da yaƙi da wannan runduna taka, amma ka sani hakan ba zai sa ka mallake ni ba, domin tun da dai na rasa masoyina Nusubul Ashman, to na ɗauki alƙawarin babu wanda zan zama matarsa sai dai ya auri gawata. Ko da jin wannan batu sai Barhuza ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, ni da ke na ga wanda zai cika burinsa. Nan take Barhuza ya kira waɗansu kuyangi su shida suka fito daga cikin tanti suka zo gabansa suka zube su. Barhuza ya dubi kuyangin ya ce da su, ga gimbiya nan, ku kula da lafiyarta, ko ƙwarzanewa ta yi a bakacin ranku, kada ku bari ta kashe kanta ko ta sha wata guba wacce za ta iya cutar da ita. Barhuza ya dubi shugaban dakarun nasa ya ce da hi, maza ka shirya dakaru, kowa ya kimtsa, ka ɗebi kaman yaƙi, yanzu za mu tafi ƙofar birnin Sin domin a fara wannan gumurzu. Shugaban dakarun yarsa ne ya ce, an gama shugabana. Nan take kuyangi suka kama Gimbiya Ramlatul Auliya da ƙarfin tsiya suka tafi da ita. Nan da nan sansanin ya ruɗe da kai kawun dakaru, aka shiga shirye-shiryen yaƙi. A sannan ne shugaban dakarun ya dubi Barhuza ya ce, ya shugabana, ya za a yi da waɗannan fursunonin biyu, Zayyan da kuyangar Gimbiya? Ko da jin wannan tambaya sai Barhuza ya dubi Zayyan da Hibaila ya murmushi, sannan ya ce, a ɗaure su a sa su a kan gaban dakarunmu, za su iya zama garkuwa a gare mu bisa wani abin da nake zargin zai iya faruwa. Cikin mamaki shugaban dakarun ya ce, menene abin da kake zargi zai iya faruwa shugabana? Barhuza ya kama hannun shugaban dakarun ya ja gefe ɗaya inda su Zayyanu ba za su ji abin da zai faɗa ba, ya yi masa raɗa. Wannan shine abin da ya faru ga su Gimbiya Ramlatul Auliya bayan sun faɗa hannun Barhuza, tsohon sarkin yaƙin mahaifinta wanda ya daɗe yana begenta da mafarkin mallakar ta tsawon shekaru. A can cikin birnin Sin kuwa, bayan Zuhaisa ta bar sarki Baru Zaman cikin tsanin bakin ciki, sai ta miƙe da sauri ta faɗa cikin ɗakin halwar tsafinsa ya kama. Bayan Zuhaisa ta bar sarki Baharu Zaman cikin tsananin baƙin ciki, sai ya miƙe da sauri ya faɗa cikin ɗakin halwar tsafinsa ya kawo bincike. Ai kuwa bai daɗe da fara binciken ba ya ga duk abin da ya faru ga su Gimbiya Ramlatul Auliya tun daga lokacin da suka baro birnin Sarki Hamza don dawowa birnin Sin su kawo masa ruwan Sansal Bahar, da yadda Musin suka yammaci Nusubal Asman suka jefa ya cikin wannan rami mai zurfin gaske, kawo zuwa sa'ad da suka iso dauda birnin duk suka shirya wannan dabara ta barin su Gimbiya a cikin kogon. Musin ya karasa fada ya kai masa ruwan Samsal Bahar shi kaɗai, kuma ya shirya masa ƙarya. Daga can ya ci gaba da kallon yadda aka yi su Gimbiya suka kwance kansu suka fice daga cikin kogon da nufin shiga cikin birnin Sin, amma sai ga baƙin dakaru masu baƙaƙen kaya sun ritsa su. Haka dai ya ci gaba da kallon al'amarin a cikin madubin tsafinsa har zuwa sa'ad da aka kai su Gimbiya sansanin waɗannan dakaru masu tsananin yawan tsiya. Ko da sarki Baru Zaman ya ga cewa ashe Barhuza ne shugaban dakarun, kuma gashi ya kama Gimbiya tana hannunsa, kuma ga gagarumin shirin yaƙin da ya yi don karɓar birnin Sin, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki. Zuciyarsa ta kama tarfasa kamar za ta ƙone, bai san sa'ad da ya ta karkare ba ya kwarara uban ihu. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan mutanen gidan sarautar kenan. Aka dugo zuwa ƙofar ɗakin halwar tasa, aka yi cirko-cirko. Nan take sarki Bahar Zaman ya fito daga cikin ɗakin halwar ya ce a je a kira masa sarkin yaƙi. Nan take kuwa aka je aka kirawo shi. Bahar Zaman ya dubi sabon sarkin yaƙin nan nasa ya ce masa, maza a shirya gaba ɗayan dakarunmu na yaƙi, ga abokan gaba nan zuwa gare mu nan da ƙanƙanin lokaci. Ai kuwa sai sarkin yaƙi ya ɗimoce ya fita da gudu ya fara cika umarni. Kafin rana da take su sarki Baharu Zaman sun gama shirin yaƙi sun fito bakin ƙofar birnin Sin sun jeru reras a layi sahu sahu. Idan mutum ya ga yawan da waɗannan dakaru sai ya tsammanin cewa yaƙin duniya za a yi. Sarki Baharu Zaman ne akan gaba wannan runduna na bisa akan gaban wannan runduna, kuma yana bisa wani farin ingarman doki, ya gagarumar shigar yaƙi mai tsananin kwarjini da ban tsoro. Sai da wannan runduna ta Jira har na tsawon sa'a 1.5 ana zuba ido a gaisowar abokan gaba. A wannan lokaci rana ta take har dakaru da dawakai sun jiƙe harkaf da gumi kuma sun ƙosa da ayi ta ƙare. Kwatsam sai aka ji ƙasa ta kama girgiza kamar za ta zaizaye gaba ɗayanta, duk abin da ke samanta ya shige ƙarƙashinta. Nan fa dawakai suka razana suka kama tutsu suna haniniya, da ƙyar mahayansu suke sarrafa su da don kwafar da su. A daidai wannan lokaci ne aka hango rundunar abokan gaba daga can nesa kamar ƙwari sun tunkaro ƙofar birnin Sis. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗaya bai muku kewa a har kullun.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.